محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Litinin a inda muke 27 ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 27 ga watan shida na shekarar miladiya 2022. Za a ga littafin da na riko ba Sahihul Bukhari ba ne, saboda haka amun afuwa, na so in faɗa a wancan makon sai na manta. Dama idan wani al'amari mai muhimmanci ya fuskanto mu, mukan ajiye karatun da muka saba yi yau da gobe, mu fuskanci wannan al'amarin da yake tunkarowa, mu yi bayanin shi. Da zaran ya wuce kuma sai mu koma karatuttukanmu da muka saba. Mun saba duk lokacin da Ramadana ya tinkaro mukan ajiye karatu mu yi bayanin falalan watan Ramadana, a hukunce-hukuncen azumi da kuma uzurrurruka da suke za ake ajiye azumi da makamantansu da su itikafi. To haka idan kuma babban sallah ta gabato, ita ma mukan ajiye karatu mu yi bayanin muhimmancin a goman farko na watan Zulhijja, al'ahkamu al-muta'allika bi ashri Zulhijja, hukunce-hukuncen shari'ar musulunci da suka jibinci goman farko na watan Zulhijja. Za mu ji falalansu da su ma irin ayyuka na ibada da ake so musulmi ya aiwatar a ciki da abubuwan da aka hana musulmi aiwatarwa a ciki. Mu ji falalansu da yake a cikinsu ne akwai layya, akwai hukunce-hukuncen layya, akwai sallan idi babba da dai abubuwan da suka shafi waɗannan kwanakin. To Allah da ikon shi he na sha'afa a wancan makon, na so in faɗa muku, to amma ko da na faɗa ɗin ma ba littafin, ba littafin baya hannun kowa, saboda haka zan yi bayanin su kawai yadda na saba bayanin a watan Ramadana. Allah Ubangiji mana muwafaka ya sa mu dace. To ‘yan uwana musulmi, nan da kwana 2 wataƙila ko kwana 3 idan wata ya cika 30 Zulƙa'ada, in kuma mai 29 ne, insha Allahu nan da Laraba ina jin ko kuma Alhamis ko wataƙila mu shiga 1 ga watan Zulhijja ɗin nan. To ya kamata mu taɓo falalan waɗannan kwanakin. Da farko dai Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya bayani a cikin Suratul Qasas, wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah shi ke halitta, cikin halittun nasa sai ya fifita wasu cikin wasu. Allah Maɗaukakin sarki wannan sunnarsa ce, haka yake mu'amalantan kowane al'amari. Ya yi halitta sai ya zaɓo cikin halittan kuma ya fifita wata akan wata. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniyan nan gaba ɗayanta da garuruwa, amma sai ya fifita Makka, ya fifita Madina. Kuma Makka nan da ya fifita, Allah ya rantse da shi, ya ce la uqsimu bi hadhal balad. Allah ce ba sai na rantse muku da darajar wannan garin ba da muhimmancinsa. Duk garuruwa, komen ci gabansu, komen girmansu, komen menene ɗinsu dai gine-ginensu, Allah ya fifita garin Makka a sauran garuruwa. Duk yadda ɗan adam yake so ko baya so, Makka ta fi kowane gari a duniya. Duk yadda Turawa suka ci gaba ɗin nan da technology da gine-gine, Makka dai ta fi su falala, sai dai a haƙura kawai Wannan daga Allah ne. Wannan daga Allah ne. Allah ya halicci shekara guda mai wata 12, sai ya fifita watan Ramadana. Duk yadda ake so, sai dai a yi haƙuri, watan Ramadana ya fi sauran watanni 11 nan falala, ya fi su. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mako, sai ya fifita Juma'a cikin kwanakin mako, ya fifita su. Ya halicci darare, ya fifita daren Lailatul Qadari. Ya halicci yini, ya fifita ranar Arfa akan kowane yini. Dole a haƙura, haka Allah ya yi halittansa. A ma'adinai ma da ya halitta, sai ya fifita wataƙila gold ko kuma abin nan wannan diamond. Ya ake kiran diamond? Ban sani ba. Lu'ulu'u? Ina. Ya ake kiran shi da to wataƙila ya fi zinari ko ya fi gold daraja. A ma'adinai ba wanda ya kai wannan wataƙila. Haka ma ‘ya'yan itace da ya halicce su, ya fifita dabino. Wannakhla basiqatin lahu tal'un nadid. Duk cikin ‘ya'yan itace ba wanda ya kai dabino daraja da falala a wajen Allah, har ambaton shi ya zo a cikin Alkur'ani. Ya halicci annabawansa da manzanninsa, sai ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya halicci al'ummomi tun zamanin Annabi Adam har yau, sai ya fifita al'umman Muhammadu. Kuntu khaira ummatin ukhrijat linnas, su ne fiyayyu a cikin mutane gaba ɗaya. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci waɗansu zamanunnuka, sai ya fifita waɗansu zamanuka akan waɗansu. Kamar misali waɗannan kwanaki da za mu karanta, waɗannan kwanaki 10 masu zuwa na goman farko na Zulhijja, Allah sai da ya rantse da su a cikin Alkur'ani domin ya nuna mana matsayinsu. Shi Allah yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama cikin halittunsa. Shi ya halicce shi kuma sai ya rantse da shi. Hikimar a nuna maka falalan shi da darajan shi, akwai wani abu a tare da shi, kamar yadda kai ma in kana so ka gamsar da mutum ya yadda da kai, sai ka rantse mai dawa da Allah. To kai ɗan adam baka da iko ka rantse da wani sai da Allah. In ka rantse da wani abu daban, ka yi shirka. Shi kuma Allah yana da iko ya rantse da abin da ya ga dama cikin halittunsa, ko ba mai tambayan shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba mai tambayan Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wal fajri wa layalin ashr. Allah ya rantse da alfijir, sallan asuba, lokacin fitowar alfijir. A duk cikin salloli ba wanda ya kai wannan sallan daraja da falala da matsayi. Domin ya ce aqimi salata liduluki shamsi, ku tsaye da sallah da zarar rana ta goce daga tsakiya. Wane salloli ne ake yin su bayan rana ta goce? A zahar da la'asar. Aqimi salata liduluki shamsi, ya ce ila ghasaqil laili, da lokacin da duhun dare ya fara shigowa, shine magrib. Domin da zarar rana ta faɗi, dare ya fara kenan. To kaga a lokacin ne ake magrib da isha'i. Sai ya zo ya ware sallah asuba, ce wa qur'anal fajiri, inna qur'anal fajiri kana mashhudan. Allah ce wa qur'anal fajiri, haka nan ma da sallan alfijir. Allah sai ya kira sallan alfijir ɗinan qur'anul fajiri, saboda kowace sallah ai karatun qur'ani ake mata, a karanta Fatiha, a karanta sura. Sai Allah da ya ware sallah alfijir ya ce to kaga ita alfijir ɗin nan, inna qur'an alfajir kana mashhudan. Sallan asuba mala'iku duk suna attending ɗinta, suna halartanta. Mala'ikun da suka yi aiki da daddare, idan za su yi handing over, su miƙa ma waɗanda za su karɓe su aikin rana, sai su haɗu a masallaci da asuba.
Su ma wanda za su zo ɗin su karɓi wanda suka yi aikin dare ɗin, masu aikin rana ɗin, su ma da asuba za su zo. So da wanda suke handing over da waɗanda ake wa handing over ɗin misali, duk ana haɗuwa a yi sallah da su a masallaci da alfijir. Shi yasa Allah ya ce wa qur'an alfajiri inna qur'an alfajiri kana mashhuda. Batch guda biyu na mala'iku ne suke halarta. To duk wanda ya sallah asuba yana yin sallah tare da su. Duk wanda ya sallah. Su waɗanda suka zo suka yi handing over, in za su koma ma Allah su ce ya kuka tarar da bayina? Na ce mun bar su a masallaci. Wanda za su zo su karɓa, ya kuka tarar da bayina? Mun bar su a masallaci muka gansu. Kullum za a ba da shaida a kanka. Kaga in baka zuwa sallah asuba, eh to mun bar suwa ne a masallaci, banda suwa ne kenan. Yawa. Ku da kuka je karɓa fa, mun tarar da suwa ne a masallaci, banda suwa ne. Sallah asuba tana da daraja, tana da muhimmanci, tana da kima. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya rantse da wannan lokacin sallah asuba. Sai ce wala yalin ashirin. Allah ce na rantse da kwana 10. Kwana 10 sai aka bar wa malaman tafsiri. Hadisi ya zo ya fassara kwana 10 ɗin. Su waɗanne ne kwana 10? Su ne kwana 10 farko na watan me? Na watan Zulhijja. Su ne waɗannan kwanakin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aya sai ta yi bayaninsu, hadisi sai ya zo ya yi bayaninsu. Akwai hadisai da yawa da aka ruwaito daga sahabai. Allah da ya rantse da su aka fito mana da kwanakin, ana son hankalinka da tunaninka ya koma ma waɗannan kwanakin. A'a, mene a cikinsu da har Allah ya rantse da su? Ha, me suke ɗauke da shi ne da sauran kwanakin ba sa ɗauke da su da ya sa har Allah ya rantse da su? Me bambancinsu da sauran kwanakin? Wani irin girma suke da shi haka da har Allah ya rantse da su? Dama Allah ya rantse da su ɗin domin a jawo hankalin mutum, a jawo tunanin shi, ya bincike waɗannan kwanakin, ya san menene kwanakin, waɗanne ne, sannan me a cikinsu haka da har Allah ya rantse da su. To akwai waɗannan kwanaki 10 ɗin su ma sai aka fifita su sama da sauran kwanaki na Zulhijja ɗin. Kaga a Ramadana kwanakin 10 na ƙarshe su suka fi kwanakin farko, 10n farko na Ramadan sun fi 10 na biyu na Ramadan. To hey, masu falala suka zo 10n ƙarshe. To wannan ma a watan Zulhijja, watan hajji ɗin nan, kwana 10n farko ɗin darajansu da matsayinsu sun fi 10 na biyu na watan Zulhijja, sun fi 10 na uku ɗin. Abdullahi ɗan Abbas, Allah uban yadda da shi, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min ayyamil amal, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabba ila Allahi minhu min hadhihi al-ayyamil ashar. Babu waɗansu kwanaki kwata-kwata a duniya, a cikin kwanaki gaba ɗaya, wanda aikata aikin alkhairi a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Allah irin aikata alkhairi a waɗannan kwanaki 10 ɗin nan masu zuwa. Duk waɗansu kwanaki da za ka ɗauko a duniyan nan, ka yi ta aikata alheri, ka yi ta aikata alheri, ka yi wannan, ka yi wannan, to ba su kai alherin da ka aikata a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja soyuwa a wajen Allah ba. Ba su kai su soyuwa a wajen Allah ba. Sahabai suka ce duk wani aiki da ake aikatawa ya Rasulullah, ya Rasulullah, ana jihadi fa, ana ɗamara a tafi jihadi, a yi fafata da kafirai, a yi mutuwan shahada, A sauran kwanakin fa, hatta jihadi da mutuwan shahada, komai aiki a cikin da ake irin wannan aikin da ake a sauran kwanakin ba su fi ayyukan alheri da mutum zai ba a kwana 10. Annabi ya ce hatta jihadi, hatta jihadi, nafilan da za ka yi, ka yi sadaka, ka karanta ƙur'ani, sun fi wanda yake zuwa jihadi a sauran kwanaki wanda ba waɗannan ɗin ba. Walal jihadu ya fi sabilillah, ya manzo Allah, hatta jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah bai kama waɗannan kwanaki ba? Ƙala, sai annabi ya ce walal jihadu fi sabila, hatta jihadi. Sahabai suka riƙe baki, suka yi mamaki. Ya ce to bari in kwatanta muku, in faɗa muku mai jihadin da zai daidai da wanda zai ayyukan alheri na ibada da kyautata wa jama'a cikin waɗannan kwanakin. Ya ce mutumin da ya tashi zuwa jihadin ya fita da dukiyansa, shine abun hawansa da dukiyarsa na taimaka wa jihadin, shi ma da kansa ya ba da kanshi, ya fita da dukiyan shi da ransa, ya je jihadin, ba abin da ya dawo. Da ya je ɗin an kashe shi, ya yi shahada. Dabbar da yake jihadi da akan ɗin, doki, shi ma an kashe shi. Duk abin da ya je da shi bai dawo da komai ba. To wannan shi zai kamo wanda ya zauna a waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja ɗin nan yana bauta ma Allah, yana ayyukan alheri, karatun ƙur'ani, a sauke shi, a karanta shi gwargwadon abin da ya samu, yawaita istighfari, na filfilu, salloli, azumi, kyautata wa mutane, abinci, ɗan yaduka na cefane, faranta musulmi, yi musu nasiha, faɗa musu falalan waɗannan kwanakin, duk aikin alheri ne. Nisantan abin da Allah ya hana, abin da bai da kyau, mai da haƙƙi, mai da abin da aka taɓa, mutum ya zamanto ya tsabtace kansa a cikin waɗannan kwanakin. Domin ita ibada irin waɗannan kwanaki masu muhimmanci suna so su same ka ne kana tsabtace, yanda sabon tuwon da aka tuƙa a menene a tukunya, idan za a ɗebo, in za a zuba, ai ya kamata a samu tsabtataccen me kwano a zuba. Amma ba za ka ɗauko kwanon da ya kwana 3 duk miya duk ƙwari ka ce za ka zuba sabon abinci a ciki ba. Sabon abinci da yake zuwa ya tarar da sabon kwano wankakke tsaf. Sabon abin da za a zuba ya tarar da kofi wankakke tsaf. Shi ne daidai. Idan mutum zai tari waɗannan kwanaki, ya yi istighfari, ya bar saɓon Allah, ya bar waɗansu zunubai, ya bar abubuwan da da ya sani, ya tuba, ya yi sulhu tsakani da Allah, ya zamanto ya tsabtata fes. To sai ibadan sai su samu mahalli inda za su sauka, inda za su sauka. Yanzu kuda idan ya zo zai sauka waje, ya gan shi mai waje tsabtatacce, sai kaga ya tashi. Idan ya ga waje mai ɗiwa ɗiwa, mai ɗan wari wari da datti datti, ƙazanta, nan zai me? Nan zai sauka. Ta haka nan ayyukan alheri su ma idan suka zo, idan suka zo, suka zo suka samu tsabtataccen waje, nan suke me? Nan suke sauka. To a samu mutum at least dai ya tsabtata, ya yi sulhu, ya yi istighfari, ya nemi tuban Allah na gaske kuma har zuciya, har zuciya. Ga wani hadisi mai albarka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Abdullahi dan Abbas din dai ya ruwaito mana, Allah yarda da shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amalin azka, babu wani aiki na ibada da ya fi tsabtata, ya fi tsarki inda Allahi a wajen Allah, wala a'azama ajaran, Kuma ya fi kowane irin aiki girman lada. Sakamakon wani alheri da mutum zai aikata da ya wuce irin waɗannan kwanaki 10 ɗin nan. Babu wani aikin alheri da za ka yi ka samu lada mai girma na ban mamaki, ladan da babu wanda ya kai shi girma, da kuma aiki da ya fi kowanne tsabtata irin ayyukan alheri da za ka aiwatar a waɗannan kwanaki 10 masu zuwa na Zulhijja. Sahabai suka ƙara tamban shi, ya Rasulullah, har mai jihadi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har mai jihadi ba zai taɓa kama wanda zai zauna a gida ko a masallaci yana istighfari, yana salloli, yana karanta Qur'ani ba, yana azkar, yana alheri, ba zai kai ba. Mu duba wahalan tafiya wajen yaƙi, a taka da ƙafa ma malam. Mu duba wahalan kwana a daji. Mai jihadi fa in ya tafi jihadi zai kwana a ruwan sama, ruwan sama yana dukan inda yake, zai kwana cikin sanyi, zai kwana cikin hunturu da iska da raɓa, zai kwana cikin sauro da duk wani abin da ka sani a daji dai, maciji zai kawo mai hari, ba abin da ba zai zo kusa da shi ba. Sannan kullum da ƙyar ya samu bacci, ana neman shi a kashe ne, ba zai sakaci ba domin ran shi ake nema. Sannan a harbo wani abu ya soke shi, ya karya shi, ya fille ma wani hannu, jini ya tsiyaya. Amma duk da haka wai wanda yake zaune a masallaci a cikin waɗannan kwanakin yake ibada ko a gida yake istighfari, karatun Ƙur'ani, hailala, su menene, ɗan sadaka a kai ma wannan, a kai ma wance, a kai ma wancan yar envelope 2,000, 5,000, a kai ma wance, a kai ma wance, a kai ma wance shinkafa, a kai ma wancan mudu kaza, mudu kaza. Wai duk wancan ɗin bai kamo wannan ba. Shortcut bai kamo wannan ba. Kai inda ka kwanta a katifa ka lulluɓa da bargo, shi kuma yana cikin sauro. Amma duk da haka kai ɗin nan kafi shi. Subhanallah. Ina fata an gane. Yaushe wancan zai kamo ka? Idan ya mutu a can ɗin, dukiyar shi ta tafi a can ɗin, ba abin da ya dawo, to shine yake daidai da kai, shine yake daidai da kai. Ga hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. Duk fa ƙarin bayani ne akan hikiman da ya sa Allah ya rantse da waɗannan kwanakin kenan fa. Hikimomin manzon Allah ke zaƙulo mana sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, Allah Ubangiji yadda da su, ya ce, kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa zakartu lahu al'amal, sai na ambata masa irin manya-manyan ayyuka na alheri. Faƙala, sai ya ce, bari in ga maka Abdullahi ɗan Umar, ma min ayyamin al'amalu fihinna afdalu min hadha ashr. Babu waɗansu kwanakin da ake aikata alkhairi a cikinsu da suka fi waɗannan kwanaki 10 kawai. Babu waɗansu kwanaki da za ka yi alheri da za su kamo wanda ya alheri a cikin waɗannan kwanaki 10, babu shi, babu kwanakin kawai. Alheri kawai aka ce, sai aka bar abun haka close. Alheri, duk abin da ka san alheri ne, ka yi shi, ka aiwatar da shi. Sallah alheri ne, na filfilu, ka yi su. Azumi alheri ne, ka yi shi. Sadaka alheri ne, ka yi shi. Kyauta alheri ne, ka yi shi. Karatun ƙur'ani alheri ne, addu'o'i, roƙon abin nan, ka yi su. Musamman irin yanayin da ƙasanmu take ciki yanzu, musamman ya kamata mu mori waɗannan kwanakin, mu zage dantse a cikinsu. Abubuwa daban-daban suke tinkaruwa.
An yi a Ramadana, mu yi su a yanzu shi ma. Ko Allah ya karɓa mana, ya laɗafa mana. Zaɓuɓɓuka suna zuwa, hadiri ne da yake a ɗaure ya yi baƙi ƙirin, ba a san ko haza aridun mustaqbiluna ne, bal huwa masta'ajaltum bihi, ba a sani ba. Ga yanda abubuwa na tsaro da zamantakewa masu ke, banda na tsaro ma ya ji kowa ma yana jin haushin kowa kawai. Wallahi ka rasa mai dalili. Wallahi haka al'umman ta koma yanzu kawai, kowa yana jin haushin kowa. In ka fita da mota wani ya samu ya ɗan goga maka dai ta mokoɗe ya fita a baka haƙuri kawai, shi dai a ganin shi fa yanda ka fito da itan nan an koma ba a haka ba, alhamdulillahi. Allah sai ka rasa kowa kamar a nan kawai, a kule kawai. In kai nasiha a wani zai zage ka ne kawai, nasihar da kai da nasihar duk zagin ku zai, ba ka taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin ka ba. Ballantana kuma ka faɗi abin da ba hakan ba, shi ma ɗin haka ne. Ba babba, ba yaro, ba shugaba, ba wanda ake shugabanta, babu malami, babu ɗalibi, kowa kawai. Subhanallah, Allah ubangi ya rufa mana asiri. Waɗannan hadisai masu albarka da daraja da ƙima gaba ɗaya su ne suka ƙara haskaka mana, suka fara bayyana mana dalilin da ya sa Allah ya rantse da waɗannan kwanakin. Su ne dalili. Duk wanda ya je babul jihad ya karanta jihadi yanda yake da falalansa, falalan ɗamara ma kawai ka yi ɗamara ka sa kayan jihadin tun a gida kafin ka fita ma an gafarta maka dukkan zunubanka. Ballantana kuma ka je can, ƙuran da ƙafanka za su yi wajen tafiya, Allah ya ce duk wanda ƙafa, manzo Allah sassale ce duk wanda ƙura ta turnike ƙafan shi saboda takawa ƙafan shi suka yi ƙura, to ya ce ƙuran jihadi baya haɗuwa da hayaƙin jahannama a gobe kiyama. Kaga ba kai ba jahannama. Idon da aka hana shi bacci saboda kare rayuka a filin daga, wannan idon ba zai yi arba'a da wutan jahannama ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dokin da mutum ya ɗaura na jihadi a tirkensa, manzo Allah sassale ce fitsarin da dokin yake a nan inda aka tirke shi, in a gida ne da sunan wannan dokin kawai ka tirke shi ne saboda in jihadi ya tashi ka je, da inda aka je din, inda duk aka yi zango aka tirke shi, duk fitsarin da yake yi da kashin da dokin yake yi a nan, manzo Allah ce duk tare su ake ana zuba ma cikin mizanin kyawawan ayyukanka, baya tafiya a banza. Sannan duk harawan da ake tara masa ya ci, manufan ya ƙoshi ya ƙarfafa domin ɗaukaka kalman Allah, hatta harawar ma ana ɗaukanta ana ɗora maka ita a cikin mizanin kyawawan ayyukanka gobe kiyama. Sannan idan aka je ɗin, duk takawanka da kwanakin da za ka yi a can duka lada ne. Sannan idan aka harbe mutum ko aka ji masa ciwo, farkon ɗigon jini da zai gangaro daga inda aka ji ma ciwo, kafin ya gangaro ɗan ɗigon jinin ya kai ƙasa, an gama gafarta maka komai. Ballantana kuma ka yi mutuwan shahadar, ba za a maka wanka ba don girmama ka, ba za a cire maka kayan da ka yi mutuwar shahadan a jiki ba, ba a yi ma masu jihadi sallah wanda suka mutu, kuma a nan inda suka yi za a binne su. Sannan gobe kiyama hurul ini 72 za a auren man wanda ya shahada. Amma wai duk Da wannan falalan jama'a, duk da wannan falalan, kai da kake zaune kake ƙoƙartawa a kwana 10n ƙarshen nan, kwana 10n farko na Zulhijja ɗin nan, wancan bai kamo ka ba. Sai dai a ce ya mutu, dabbar da ya je da ita ma ta mutu, an sare ta, an yanyanka ta a can, abin da ya je da shi ba abin da ya dawo, to nan ne ya kamo ka. Wannan wani irin bonus ne, wani irin farala ne, wani irin luɗufi ne, wani irin rahama da kyauta ne Allah yake nufinka da shi. Zama kai za ka yi fa, ba ce kuma daga gari daga safe har garin Allah ya har dare ya yi ba, a'a, ka taɓa abin da ya samu ka tafi harkanka. Amma shi wancan jiddun wa abadun a can yake, amma bai kamo ka ba. Subhanallah. Lallai Allah wasi'ul magfira ne, Allah lallai falalansa mai yalwa ne. In ya so ka da ita sai ya haɗa ka da irin waɗannan kwanakin, ya so ka da shi kai kuma ka hana kanka. Haka ɗan adam yake. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Sannan ya ‘yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisi ya ce waɗannan kwanakin sun fi kwanakin dukkan duniya. Haka ɗin ne, tunda ya ce babu waɗansu kwanaki da suka kai waɗannan daraja. Sannan daga cikin abubuwan da suka haɗu a cikin waɗannan kwanakin suka ba wa kwanakin daraja da kima da martaba, a cikinsu ake aiwatar da aikin haji, a cikinsu ake ɗaukan ihrami, a cikinsu ake kwana Mina, a cikinsu ake tsayuwan Arfa, duka a cikinsu ne. Sannan a cikinsu ake layya, cikinsu ake aiwatar da haji. Domin Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Haji ana aiwatar da haji ne a watanni sanannu. Kaga Zulqa'ada da muke yanzu, sati 3 da suka wuce tun farkon watan waɗansu ma suna Makka, sun tafi shirye-shirye na tafiya Makka ɗin, na tafiya haji ɗin, har a shiga Zulhijja ɗin, duka ayyuka ne na kabbara da ɗaukaka Allah. Wannan shi ne malamai suka ce abubuwan da suka haɗu kenan suka ɗaga waɗannan kwanaki masu albarka. Kafin waɗannan kwanakin su shigo, akwai abin da kake fara gabatarwa kanka na ga wanda yake so ya yi layya. Duk wanda yake da niyan zai yi layya ko ya tanaji abun layyan zai yi layya, mace ne namiji ne, to sunna ta nuna da zara an ga watan Zulhijja ɗin nan yau an gan shi, gobe ne ɗaya, to mutum kada ya kuskura ya taɓa wani abu na gashin jikinsa ko kuma wani abu na fatan jikinsa. Na fatan jikin shi. Ana yau jajiberi gobe ne ɗaya, to kana iya yanka farcenka ka tsaftace jikinka, ka aske gashin hammatanka da na mara ka tsaftace. Mutum in zai yi saisaye mababin ya yi, matuƙan zai yi layyafa, matuƙan zai yi layya, to kada ya kuskure ya taɓa wani gashi a jikin shi ko kuma wani ɓangare na fatan jikin shi, kamar yanka farci. Kun ga wani abu ne na jikinka da yake tsirowa, kamar wata fata dama ta fito baka yanke ta ba, kana fama ka yi tuntuɓe fatan tana baka yanke ta ba sai yanzu, sai dai ka batta a haka, sai dai ka batta a haka. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudahhi falyumsik an sha'rihi wa azfarihi hatta yudahhi. Kasancewan mata ba sa yanka, galiban ba sa yanka abun layyansu da kansu, To sai ka ga ai suna ce ai su ba su za su yanka layyan ba, ai yanka musu ake yi. To dama wanda aka umurta sai kaga suna yanke farcinsu, suna kitsonsu, suna taje kai, suna cire abin nan, wai da suna ai ba su ba ne za su yanka layyan. Amma layyan na waye ne? To dama wanda ake nufi mai layya, ko da ba kai za ka yanka ba. Shi mai sana'an yankawa mahauci kan Allah na tuba, shi nashi ka saya ya yanka, wannan abun bai shafe shi ba, wannan abun bai shafe shi ba. Da ce ni ma ba zan taɓa ba domin ni nike yankawa mutane mai layya, ragunan layya. Ba mai yankan ake nufi ba, mamallakin abun layyan ake nufi. Mamallakin abun layyan shi aka hana ya taɓa wani abu na jikin shi. Ko malamai suka ce wannan umarnin wajibi ne, ba a sako-sako a kansa, ko ka ɗauka sunna ce. Wannan wajibi ne, umarni ne na Allah daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma suka ce hanin a bisa magana mafi inganci na malamai shine hanin na haram ne, haramun ne kai kawai. Annahyu huna littahrim, na haramci ne. Farcinka zai yi datti, zai ɗebi datti, a'a hammatanka zai yi ƙarni saboda gashi baka aske, za ka zama buzuzu. Wannan haka mahaliccinka yake so ya ganka, kuma shi ya ba da umarni. Naka sami ina wa ɗana. Shi Allah in ya umurce ka ka yi abu ko ka bari, in ya ga dama ya bayyana maka hikimar da ta sa ya ce ka yi, in ya ga dama ya bayyana maka hikimar hanin da ya ce kada ka yi ɗin, in ya ga dama ya ce kawai ka yi ko kada ka yi, ya ƙi bayyana maka hikiman. Babban abin da yake so ya ga za ka yi responding, ka yi imani, ka ce na bi umarnin Allah kawai. Domin innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasuli an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce magana tak ƙwaya ɗaya da take fitowa daga bakin mumini idan an ce mai Allah da manzansa sun ce ka yi ko kada ka yi, magana kalma ɗaya ce za ka ji daga bakinsu, ita ce menene? Sami'ina wa ata'na, mun ji, mun ji, mun bi. Ba sa tambayan me yasa, sai ba Yahude, sai ba Yahude. Shi in fa ba ya ji me yasa ɗin nan ba, ba zai yi ba. Me dalili? Ba zai yi ba. Ina fata an gane ko? To wannan shine, wannan shine. Wannan ga wanda yake so ya yayi a wannan abin nan. Hadisi ya tabbata gashi nan kawai, hanin nan a bisa haram ne, hanin nan a bisa haram ne. Akwai maganganun malamai wanda suke ce bai kai haram ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, amma galibi majority na malamai sun ce haram ne kawai, babu wani abin da ya kasa sauci a cikin wannan. Amma malamai suka ce wanda lalura ta sa lalle lalle sai ya yi askin ko sai ya yanka farcin ko sai ya ɗau wani abu daga jikin shi, to wannan fala ba'asa, wannan babu laifi. Kamar me? Kamar mutum misali farcin shi ya karye, gashi yana lilo ko ya tsage, irin zafin nan ana so a ɗan yanka a gyara yadda zai rage zafin, wannan babu laifi. Musulunci ba inda zai yi umarni da abu kuma ya ce kulle ƙofa babu sassautawa, illa lura ta kawo. Inna ma al'usri, duk inda tsanani yake sai Allah ya kawo sauƙi a wajen. Ko kuma misali mutum, Allah na tuba astaghfirullah, ya yi hatsari ya bugu da kakan shi ya fashi, ana so a ɗinke, aka ce sai an yi me? Sai an aske, sai a aske. Ko mutum ƙwarƙwata ne suka kai shi suka baro a kai, Akwai wani sahabi da aka saukar da faman kana maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Sahabi ne ya ɗau ihrami ya yi komai. Mun san ba a rufe kai kuma ba a aski, amma ƙwarƙwata ya tanathar, ƙwarƙwata suna biyo har fuskan shi haka suna zuba a jikin shi. Manzon Allah salsale ce ya je ya yi aski. Zo Allah salsale ce ya je ya yi aski kuma ya ba da fidiya, ya ba da fidiya shine yanka rago. Wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji, ya yi azumin kwana 3 a hajji, idan ya dawo gida kuma ya yi 7, tilka asharatun kamila. Wannan shine, wannan an sauƙaƙa masa. Amma shi mai layya babu fidiya a kan shi, wancan na hajji ne. Amma shi mai layya idan wani abu lalura ta same shi sai ya yanka farcen ko ya yi askin, shi babu abin da aka ce ga abin da zai a matsayin menene fidiya, babu sakamakon wannan askin, babu. Wannan shi ne. Waɗansu malamai suka ce hikimar da take tattare da cewa mai layya kada ya yanka wani gashi a jikin shi ko ya taɓa wani ɓangare na jikin shi ko da farce ne. Hikimar ana son waɗannan musulman da ba su je haji ba su kamantu da waɗanda suka je mai haji. Na haji yayin da yake cikin ihrami an hana shi yanka farce, kai ma ana so ka kamantu da shi, ka kwaikwaye shi. An hana shi ya aske gashin kai, kai ma ka bar naka ku kamantu. An hana shi ya taɓa wata fata a jikin shi, kai ma ana son ka kamantu da shi a waɗannan ɓangarorin. Wannan ita ce hikima. Ya je Arfa, shi an haramta masa azumi saboda a matsayin shi na matafiyi, kuma yana cikin wahala. Kai da kake gida aka ce kai kuma sai ka yi me? Ka yi azumi. Shi da ya yi tsayuwan arfan bai da wani sakamako sai aljanna. Alhajjul babruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Shi kai an yanke masa kai tsaye na haji bai da wani sakamako sai aljanna. Matukan ya bi ƙa'idojin hajin nan, bai yi faɗa a kan dabino ba, ba su yi shaƙe-shaƙe wajen raba dabino ba, inda na ga waɗansu alhazanmu jiya ko yau, alhazan Yobe, Allah uban ya rufa mana asiri. Billahi allazi la ilaha illa, yanda za ka ga karnuka an sake su akan mushen dabba, haka aka zo raba dabino, sun shashaƙe juna suna ta kokowa suna ɗauka akan dabino. Balarabe ya yi haka, balarabe ne ya yi haka kawai, kaman wani manyunwacin da bai taɓa cin abin dabino kawai. Akwai wanda ya gani? Na? Eh? Shekaran jiya nake ce maka, shekaran jiya ko jiya? Shekaran jiya ko jiya an kawo dabino kawai a gidaje. In ka ga yanda suka shaƙe juna suke da kuwa suna ɗaga juna suna buga a ƙasa. To ka san yanzu zamanin social media ne. Ko rijiya ka faɗa shi wani faɗauka ne nashi ya ga yanda ranka zai fita ya nuna jama'a. Ga yanda ka faɗan, ga yanda kai ta batilin, ga yanda har rai ya fita. Sai da riƙa ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah jikan musulmi, Allah rahama musulmi. Tuni an nuna, tuni an nuna. Da a nan ne an fara tsine wa gwamnati ta bar jama'a da yunwa, ku duba wanda yake can acin yunwa ne? Dabino fa, wallahi dabino, dabino. Abincin da ake basu ya fi wannan dabinon ma tsada da kyau da tsafta. Shi yasa Allah ya ce faman farada fihinna alhajja Fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Kakka yi jayayya ka mai da magana da wani sam. Karka duk wani abu na saɓon Allah. Karya dokokin Allah a hajin saɓo ne, cin zarafin wani saɓo ne, karya dokokin da gwamnati suka kawo na Sa'udiyan domin lafiyan mutane da tsare rayuka ka saba, karya doka ne, yana hana mutum aikin shi ya zamanto hajjin mabrur. Allah ne ya faɗa. To idan ya kula da waɗannan duka, wanda ya tsayawan Arfa bai da sakamako sai aljanna. Kuma in ya da zai da kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi ba zunubi. To kaga shi da ya je can kenan. Kai kuma da baka je ba fa, sai aka ce ka yi azumin Arfa. Kai me za a baka ya kankare maka ladan zunuban shekara nawa? Biyu. Arfan bara zuwa wannan arfan da kuma arfan baɗi shine azumin yini ɗayan nan zai kankare maka. Kai an bayyana maka matsayin kake, shi wancan aljanna, kai kuma an kankare maka zunuban shekara nawa? Shekara 2. Wannan shine. To ‘yan uwana musulmi masu albarka, wannan su ne falalan waɗannan kwanakin daga aya ta Alƙur'ani da hadisai daga tsabtataccen baki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bayanai da suka fito daga bakin shi, da kuma hikimomin da suke ƙunshe a cikin waɗannan kwanakin da ya sa suka fi sauran kwanakin, da kuma abin da mai layya ake son matukan zai layyan nan ya kula da su, ya kula da su. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau. Za mu taɓo ‘yan ayyukan da ake so a aiwatar a cikin kwanakin, mu kawo irin dabbobin da ake so a yi layya da su, da shekarunsu, da waɗanda ba a yi da su kwata-kwata, da waɗanda ana yi da su fiyali, amma in an samu wani a canja su, da yanda ake rarraba naman layyan, saboda waɗansu kulle gate za su yi in sun yanka shiru. Ta yanda kuka san 'yan polio suke zana ƙofan gidan mutum, haka za a bi a taɓa ƙofan a ce wannan ya yi layya. Duk talaka ya zo ya me zai wuce ya gani. Haka ake a waɗansu wuraren, ina jin za a yi bana. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya yi albarka. To waɗannan su ne abin da ya sauƙaƙa a yau a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Allah Ubangiji ya yi wa zaman albarka, ya yi wa abin da aka karanta albarka. Allah Ubangiji ya karɓi ayyuka. Allah ba mu himma da ƙoƙari da ɗan taɓukawa a yi wani abu a cikin kwanakin, domin wani ba zai gansu duka ba wataƙila. To dama ne wataƙila mutum ya cika a kansu, Allah ya karɓe shi tsaftatacce. Allah Ubangiji ya yaye mana abin da ya fi ƙarfinmu gaba ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.